يا ولد، بسم الله، بسم الله. نعم فرح. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, Allah ya kawo mu yau ranar Lahadi, watan Rajab na da kwana 19, hijira na mai gidanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1443, ya dace da watan Fabrairu na da kwana 20, shekaran aifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana da shekara 2022. Jama'a, muna tare da Umdatul Ahkam wanda Ashai Abdulgani Al-Maqdisi ya buga, wanda yake muna bayanin abin da yake ya shafi rayuwarmu na yau da kullum a cikin addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin babin yanda ake sahu na sallah. Wancan sati mun ga yanda mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam ya nuna bacin ran shi da ya ga wani ƙirjin shi ya turo a cikin sahu, wanda yake ya sa malumma sun karawa junansu ilimi. Cikan sahu, Daidaita sahu yana cika sallah ne, ko dai rashin Daidaita Sahu yana bata sallah ne? Wannan ya saura gare mu mu yi tunani sosai. Ko da yake jumhurin malumma sun ce Daidaita Sahu yana sa sallanka ya cika, idan ba Daidaita Sahu ba ana samun ragowar lada a cikin sallah. To amma Larabawa na cewa wal aqilu yas'a nahwal afdal, mai hankali duka yana yin abin da yake yafi ne. Idan an ka ce maka an kai abu kaza za ka samu abu cikakke, idan kuma kai abu kaza kuma za ka samu tawayayyen abu, to ya kamata ka san abin da yake ya kamata ku yi. To yau jama'a mu je inda za mu tashi, hadisi na ƙarshe kenan cikin babi na sau. الحديث 71 عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: بت عند خالتي ميمونة، فقام النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل، فقمت عن يساره فأخذ براسي فأكامني عن يميني. هكذا نيكو hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim sun karwaito wanga hadisi. Hadisi na 71, hadisi na 71 da mun kaso makaratun ga yau, Allah ya sa mun kai hadisi 71 daga Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas, kowane lokaci muna kara falkar da jama'a, yaro ƙarami ne, gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tashi, yana cikin yaran da yake Allah ya musu kyauta da ilimi. Kuma manzon Allah ya mai addu'a ya ce: Allahumma faqihu fid dini wa allimhu tawil. Allah ka fahimtar da shi addini, sa'annan ka sanar da shi fassarar Qur'ani da hadisin Annabi Muhammad. So shi Allah ya yassare mai kowane ilimi, ilimin nahu yana ciki, ilimin sarf yana ciki, balaga yana ciki, fiki yana ciki, hadisi yana ciki, duk wani ilimi in dai yana da alaka da addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za ka samu Abdullahi ibn Abbas Allah ya yassare mai. Yaron gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To ku ji hadisin.
Allah ya kara musu yadda da shi da baban shi Abbas bin Abdul Muttalib. Qala, ya ce, bittu inda khalati Maimuna, na kwana wurin innana wanda aka ce mata Maimuna. Inna ita ce ‘yar uwan uwa, kanwan umma ko kuyayen umma, ita ake ce mata khala. In aka ce khalon kuma shine rafa ne. To ya ce na kwana wurin innana, ‘yar uwan uwana, wanda yake ana ce mata Maimuna. Maimunan nan matan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Na ya kwana gidan wa kenan? Ya kwana gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wurin Maimuna, Maimuna ‘yar uwan shi ne, sunan uwan shi Ummul Fadl bin Haris, ita kuma Maimunatu bintu Haris. Ayyan wayan juna kenan ko? فقام النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل. Da na kwana wurin ta cikin dare, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tashi zai yi sallan nafila. Fa kumtu an yasari, ni kuma yaro ƙarami ne, sai ni ma na tashi zan bi manzon Allah sallah, sai na zo na saya hannun hagun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa akhadha bi rasi, sai ya kama kaina Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina hannu hagun shi. Fa akamani an yamini, sai ya bar na zo na saya ta hannun daman shi. Saboda shi idan za a yi sallah ko biyu ne, wanda zai bi ka sallah ina ya kamata ya saya kenan? Ya kamata ya saya ta hannun damanka. Wannan shine karatun da mun ka doki. Sauran maganan bar mu ji abin da malumma za su faɗi, saboda kada mu mai namu rigima, bar maganan malumma. Malam ya ce ikhtalafa ulama al-mashhur min mazhab Imam Ahmad fasadu salat al-ma'mum idha kana waqifan an yathar al-imam ma khuluwi yamini. Jama'a ji da kyau. Mazhabin Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahlu Sunna wal Jama'a, ya ce idan za ka bi liman sallah ko biyu ne za ku yi sallah, she ka zo ka saya hannun hagun shi an ka yi sallah da kai, to baka da sallah. Matukan akwai inda za ka saya ta hannun me? Ta hannun daman shi. Kaga wannan shine magana na Imam Ahmad bin Hanbal. Akan haka mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal, in ka yi kuskure ka siya ta hannun hagu, sai da an ka kare sallah ka tuna ai hannun hagu na saya, to baka da sallah. Liman da ya baka sallah dai shi yana da me? Yana da sallah. Amma ka san haka zai faru, ka san kai jahili ne, liman kuma menene? Kana fahimta ko? Saboda ɗan liman ya sa abin da yake ciki, in kai ka zo ka saya hannun hagun shi, me ya kamata ya yi? Sai ya kama ka kawai, ko ya nuna maka ya ce ka dawo ta hannun dama ka saya. Ana fahimta? To wangan ra'ayi kenan na Imam Ahmad bin Hanbal. Mu ji abin da jumhurin malum sun ka faɗi. Wa dhahaba al-jumhur min al-ulama, amma mafi yawancin malumma daga cikin su a'imma salasa, shugabannin malumma guda uku, su walwa kenan? Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i. Majority carry the vote kenan. Sun ka ce ila sihhati salati, sallan shi yayi. Idan mutum ya saya ta hannun hagu bai saya ta hannun dama ba, sallan shi yayi me? Yayi. Amma me? Walau ma'a khuluwi yamin al-imam, ko da hannun daman liman ma akwai wuri, amma shi ka saya hannun hagu, sallan ka yayi. Wa huwa riwayatu saniya an al-imam Ahmad. Wanga kuma an samu irin ma ruwayan gama tare da Imamu Ahmad, wanda yake kusan ya dace da jumhur wani wuri, ya kuma saba da jumhur wani wuri. Wa ikhtaraha ba'du a'immat ashabi. Malam ya ce almajirai na Imamu Ahmad bin Hanbal su ma sun zabi wanga ra'ayi, suna tare da jumhurin malumma cewa idan mutum ya saya ta hannun hagu in yayi sallah tare da liman yana da sallah. Mustadillina bi hadha alhadis, Sun kafa dalili da wanga hadisin da yake Abdullahi ibn Abbas na hannun hagun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi manzon Allah ya bar ya komo ta hannun daman shi. Da babu sallah, shi dai manzon Allah ya ce shi ya sake takbiratul ihram. Watakila an yi raka'a ɗaya ko ba yi raka'a ɗaya ba, almuhim inda dai sallan bai yi ba, da ya kamata a bar ya sake mai takbiratul ihram. Malam ya ce wa huwa istidlalun wadih al-makhiz, ya ce wai wanga dalili ne fili wanda yake ya kamata a yi riko da shi, a yi aiki da shi. Ma annahum ajma'u, tare da cewa malumman duniya baki ɗaya sun dace akan cewa annal mawqif al-fadil lil ma'mum al-wahid an yakuna an yamin al-imam. Inda mamumi zai saya, inda kuma ya fi shine hannun damar liman. So shi idan mutum in ya saya hannun damar liman, to sallan shi ya cika, babu shakka a ciki. Amma in ya saya hannun hagun liman saboda jahilcin shi, to wannan akwai sallah, amma akwai raguwar mai ladan sallah. Masala kawo mutum ne bayan ya yi tayya ya kare zai yi sallama, maimakon ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta hannun dama, shi fara ta hannun mai ta hannun hagu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, shi ya tuna ya kamata ya fara ta hannun dama, shi ya koma kuma ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sallah ya yi me? Sallah ya yi, amma an yi khilaful aula. Amma inda da gangan ya yi, shi mu ce bai da me? Bai da sallah. Jama'an da yana fahimta, saboda sallu kama ra'aytumuni, ku ringa yin sallah kamar yadda kun ka gani nake sallah ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amfanin da ake samu cikin wanga hadisi in jama'a da ya ce al-afdal lil ma'mum, abin da yake yafi ga mai bin liman, an yakifa an yamin al-imam idza kana wahida. In kai kawai ne ya kamata ka saya hannun damar liman. Jama'a, amma in ko biyu ne, kafin mu je gaba, in ko biyu ne shi ku sa liman sakiya. Jama'a nan ana fahimta ko? Lokacin wanda yake ya fito ta hannun dama shi ya saya nan ga, wanda ya fito ta nan ga kuma shi me sai ya saya nan ga, har sau ya me ya cika. Bayan sau ya cika, sau na biyu abin da aka fi so shine liman in za sai a saya ta me ta hannun dama, shi kuma ya zo ya cika. To amma kai malami ko kai babba ko kai da kai karatu ko kai da ka san abin da yake kana ciki, she ka zo ka ga ba saya ta hannun dama ba, aka saya ta hannun hagu, she kai ma ka bi su ai me a cika. In ka zo ka saya ma, ka zo ka iske ma an saya ta sakiya ne ma, she ai me she kai ma ka bi. In an kare liman sha ce da liman yayi da mutane bayani, aka zo ta hannun dama ke me. Amma in ka zo ka ce a hannun dama ya kamata sai mutane suna sai nan ga, she kai ma kai ka sai hannun dama, ya nuna cewa kai ma jahili ne. Jama'an nan yana fahimta na je ko? Shi musulunci ana bin doka ne yadda yake ya kamata. Sa'annan kuma ina jin wayansu malumma suna kafa dalili da hadisin da yake kumin gafara ba mu fahimce shi ba, tawassatu bil Imam, ku sa liman sakiya. Abin da ake nufi da ku sa liman sakiya shine farkon sau ku sa liman mai sakiya. An ko biyu ne shi liman na gaba, kuna fahimta ko? Yayi kaman yana sakiyan ku kenan. Amma in wannan sau ya riga ya cika, baka zuwa ka tsaya baya ka ce wai za ka sa liman mai sakiya, baka sa liman sakiya ba, sai ka je ka siya ta hannun dama. Wanga shine to shi wurin jama'a, wurin alwallanka, wurin mu'amalanka da Allah ko wurin mu'amalanka cikin sallah duka ana iya gane wani ya san abin da yake shi, ko wani almajiri ne, ko wani yana jin wazi. Ana fahimta ko? Amma inna wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun, mu daina wannan. Don kaga babanka ga inda yake zaman sallah, shi kai ma kai, ga inda babanka ke sallah, shi a'a, yanzu an bar yin wannan. Allah sa mu dace. Malam ya ce sihhatu kufil ma'mum an yasar al-imam ma'a khulu yamini لكون النبي صلى الله عليه وسلم لم يبتل صلاة ابن عباس. Malam ya ce wanda ke bin liman in ya fiya ta hannun hagun liman Tare da cewa akwai inda ya kamata ya saya ta hannun dama, ba mu cewa sallan shi bai yi ba, sallan shi ya yi. Me yasa? Saboda Abdullahi ibn Abbas ya zo ya saya ta hannun hagun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya gyara mai ne, bai ce sallan nan ya bata ba. Sa'annan na uku, annal ma'mum al-wahid idza waqafa an yasar al-imam fastadara ila yamini yati min al-khalf. Wanga shine abin da ya kamata mu gane. Wanda ke bin liman in ya zo ya saya ta hannun hagun liman, sai ya gane kuskuren shi da yake nan, in ma shi ya gane kuskure ko kuwa a'a liman shi ya gane cewa inda mutumin ga ke saye wurin nan kuskure ne, to ya kamata in zai zo ta hannun damar liman ya bi ta bayan liman, kada bi me? Kada ya bi ta gaban liman. In kai ma za ka gyara shi, in ka kama shi ka mai haka, shi ya biyo ta bayanka, ba a bi gaban liman. Jama'an nan yana fahimta ko? Ba a bi gaban liman. Hali da yake sa a bi gaban liman, kuma wannan musulunci bai doke shi bin gaban liman ba. Idan liman na gaba, she ku kuna sai bayan shi, she akwai wuri ta nan gaba inda za ka bi, she dai ka bi cikin sahu, wannan baka bi gaban masu sallah ba. Amma liman don kan shi ba abin gaban shi, in an sa shi dai in an sa me, in an sa sutura gaban shi, lokacin ne za ka iya ka bi bayan gaban suturan nan. Wannan shine abin da malama sun ka faɗi. Kama warda fi ba'd alfaz alhadith fi al-Bukhari, haka ya zo cikin hadisan da yake ya zo cikin Sahih al-Bukhari cewa idan za ka yi da mutum gyara yana sai ta hannun hagunka, shi ka bar ya bi bayanka, shi ya zo ya tsaya ta hannun dama. Sa'annan na huɗu mala ya ce annal amala fi salat idza kana mashru'an li sihhatiha la yadurruha. Aiki cikin sallah in dai saboda gyaran sallah ne bai cutan sallah. Kaga manzo Allah ya kama yaro ya kuma bar ya juya ya komo nan ganga, kaga an aiki cikin sallah, amma da yake saboda gyaran sallah ne wannan babu komai. Sa'annan na biyar, sihhatu musafati sabi wahdahu ma'al baligh, kuma ya inganta yaro ƙarami yayi sau daidai da wanda yake baligi, ba lalle ne shi an bar ya tsaya baya ba. Asali liman na gaba, manya na baya, sa'annan yara na bayan manya. Amma in yaro na gaba kusa da ku, wannan me ba komai ba ne. Balle ma in kuna son ku tarbiyyantar da yara, sai ku ringa sassarka su cikin me, cikin sau. Sa'annan na shida, mashru'iyyatu salatul layli wa istihbabiha. Allah ya ce ana son sallan dare. Sa'annan na bakwai, ijtihad Ibn Abbas radiyallahu anhu, faman Abdullahi ibn Abbas saboda fahimtar addini, wa hirsuhu ala tahsil ilmi wa tahqiqi, sannan da marmarin shi da kwadan shi akan samun ilimi da tabbatar da ilimi, saboda ya gane yadda manzon Allah ke sallan dare, shi ya je wurin innan shi ya kwana don ya ganda ke sallah. Ana nan kawai shi ka tara yaranka, yara uku, yara fudu, yau za mu yi tahajjudi ne da ku kawai rana ɗaya. Jama'a ana fahimta ko? Eh, wanda bai yi kwana ba har muka kare da safe na maka kyauta kaza, kai da kai kwana kuma ban baka komai, ka gani ya za kare. Wallahi ka zo kana cikin kabari hankalinka kwance, ka shirya baya wallahi. Sa'an nan malam ya ce na takwas, annahu la yushtaratu li sihhati al-imama an yanwi al-imam qabla ad-dukhul fi salati annahu Imam. Ba yi sharati cikin ingancin limanci a ce kafin ka fara sallah kai niyan cewa kai liman ba ne. Ma'ana kafin ka fara sallah shi kai niyya ni liman ne, a ba yi wannan ba. Saboda kai kawai ka iya ka fara sallah shi wani ya zo ya yi me, ya bi ka, in ya bi ka ka zama me kenan, ka zama liman. Da za ka fara sallan nan kai kawai za ka fara ko ba kai kawai ba ne? So shi ba sharati ba ne. Kamar yadda yake muna fariwa, ba sharati ne in za a fara sallan magarba a yi niyan jami'i ba, ba sharati ba ne.
Amma in hadari ya zo shi a cikin jama'a za a yi me? Za a yi jami, amma ba sharti ba ne. Idan an kare sallan magarba lafiya lau, shi aka fita aka ce eh malam garin nan fan hadarin ne ya sauko ba kyau, shi a komo shi a yi jami. An yi niyan jami ba ba yi niyan jami ba. Jiman na jana fahimta na je ko don wani shi ga masallaci har fada ma ake yi, a bayan niyan jami ba, shi zo yana muna jami, kai ko baka san komai ba. Kamar wayanda yake sun taba yin gaddaba da kasuwa suwasi ta muna koyan karatu wurin Malam Sulemana, aka yi gaddama har za a yi bulo ma menene wai makafu bai ba da sallah, wanda ya ce makafu me yana ba da sallah, ya zama gaddama. Shi aka zo wurin malam, shi malam ya ce ma wanda ya ce liman makafu bai ba da sallah, menene dalilinka? Shi ce washi ya karanta cikin Ashmawi wa tukrau imamatul a'ma, an kilimancin makafu. Shi mala ya ce ka yi ƙoƙari, ayin aka ce an ki ba an ce haramu ba ne. To kai kuma fa kai da kace kuma limami ya bar makafu ya bar kai meye dalilinka? Wai malam don shi kaman bumbazin ga ka bai ba da sallah. Shi malam shi baka da dalili kenan. Wai kaman bumbaz bai ba da sallah, wanga dalili ne? Ba dalili ba ne. Ana fahimta ko? Sannan malam ya musu bayani ya ce Abdullahi ibn Ummi Maktum wanda saboda shi Abasa wa tawalla ya sauka, manzon Allah in zai yi tafiya ma shi yake bar shi gida yana ba mutane sallah. Ana iyaye kwana 15, ana iyaye kwana 20 shi ke ba da sallah. Ashe akwai liman bakafa na mai kenan. To shekara kai gaddima kan abin da baka sani ba, ko ya ilimin ka yake kuma an kawo wani abu kankani ne amma baka san shi ba, shi ka kwatar da hankalinka. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Allah sa mu dace jama'a. So shi wanga shine batun sahu. Mu gane don Allah jama'a, sahu ba yanda kaga dama kake yi ba. Na farko mu yi tarkiz, sahun farko ya kamata ya cika. In sahun farko bai cika ba, in ka zo shi ka tsaya baya kai sallah, baka da sallah. Wanga wurin malumma duka. Amma in sahun farko ya cika, ka zo baka da inda za ka tsaya shi dai baya, darura ya sa ka saya baya, kana da sallah. Na uku, idan sahun farko ya cika ba shi ka jawo mutum ba, saboda idan ka jawo mutum ka kuma fuda wannan sahu. To shi a bar sahun nan yayi me ya cika. Idan an gane wanga to mushkila ya kare. Sa'an nan kuma baka zuwa ka saya yanda ka ga dama a cikin sahu, kowa ya saya yanda yake ya kamata. Sa'an nan kuma sharati ne liman in dai jama'a na da yawa, in yayi istawu wa atadilu, a daidaita a yi sau, ya duba lalle kuwa an daidaita, alal akal sahun farkon da idon shi ke ganin nan dai an yi me an daidaita, sa'an nan ya fara sallah. Allah sa mu dace. Babul imama, mun kare batun sau. Babul imama, babi na limanci. Wanga babi yana fara, yana samu na, yana samun ka, yana kamuna, yana kamun ka. Balle limaman da ke ba da sallah suke jan muryansu, kamar yadda mana Abdul ke jan nan, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. In baka sa hankali ba, kafin ya taso shi kai ma kai me ka kama ka taso. To shi za mu yi karatun shinga mu ga abin da malam ya faɗi. Malam ya ce hadha babun yuzkaru fi adabul Imam wal ma'mum. Wanga babin ga za a yi muna bayanin ladabi na liman, ya ya kamata liman ya yi, wal ma'mum, wanda ke bin liman shi kuma ya ya kamata ya yi. Wa ma yajibu ala kullum minhuma, menene wajibi akan dukkan kowanda ya daga cikinsu, da liman sa'an nan da wanda ke bin liman, menene wajibi a kansu. Wa yustahabbu, menene kuma ake son liman yayi, kuma me ake son kuma wanda ke bin liman kuma yayi. Wa fihi bayanu alaqati ba'dihima bi ba'd, sa'an nan a cikin babin ga kuma za a muna bayanin alakan da ke tsakanin liman sa'an nan da wanda ke bin liman.
In liman in sallan shi ya bata, shin naku ya bata? Eh ko a'a. In liman in yayi kuskure, shin kuma kun yi kuskure ko bai kama ku ba? Shine abin da malam duka yake son ya muna bayanin shi. Sa'an nan malam yake wal imamatu nizamun ilahi, shugabanci, a ce wane shine shugabanmu, wane shine sarkinmu, wai sari ne daga Allah, sari ne daga Allah. Shi dai Allahumma kumin gafara, idan an ka baka shugabanci a gaba qualify ba, ana ya sauke ka, domin an baka ne saboda matattara su ci amfaninka, sannan kai ma ka ci amfanin matattara, sannan a yi maka biyayya. Amma in baka dacewa da mutanen matattara, dole a yi me? Dole a sauke ka. Wannan ba ba don ba annabci ba ne, ko kai annabi ne? Kuma kowane annabi ma'asum ne, duk wani annabi bai laifi. Duk wani annabin da kai yayi laifi, kaga yayi ne kablan nubuwa. Annabi Musa ya kashe wani ko bai kashe wani ba? Lokacin an ba shi annabci? Ba ba shi annabci ba. Ana fahimta ko? Eh. Annabi Ayyuba da Allah ya jarabce shi da ciwo, tabiya da annabci, amma ya gaji. Da matan ta ce, Ayyuba, baka rokan Allah, Allah ya yi maka. Shi ce, eh, wance shekara nawa ina cikin nema, na fi shekara 40 ina cikin nema. Jarabta ga ko shekara nawa kenan? Ta ce shekara 9 ko shekara 10 kenan. Shi ya ce mata, ai shekarun jarabta nan bai yi daidai da shekarun jin daɗi na nan ba, so shi ne ina jin kunya in faɗi wa Allah. Allah, eh, wada ba shi Allah, shi kuma bayan Allah. To saboda shi al'imama nizamul ilahi, shugabanci tsari ne na Allah. Yurshiduna Allah subhanahu wa ta'ala fihi amaliyan. Allah madaukakin sarki yana shiryar da mu a cikin limanci, yana shiryar da mu amaliyan wani aiki ila maqasidis saniya, zuwa ga wani abin nufi maɗaukaki. Bai kamata ana rayuwa kara zube ba, ya kamata akwai shugaba. Manzo Allah ce la yuslihu an-nasu fawda la surata lahum. Mutane da ke suke unguwa kara zube, al'amarin su bai taba ci gaba in dai ba su da shugaba. Ba kuma an ce don shugaba, don an ka baka shugaba shikenan bawo, a'a, shi in kana dacewa da mutane. Sa'annan wa ahdafin samiya, sa'annan akwai abin nufi wanda yake madaukake har yanzu. Shi kalmar makasi shine ahdaf, saniya kuma shi ne samiya, wanda muka ce mai mutaradifat. At-taraduf fil lugha, at-taraduf fil lugha. In aka ce al-ghurfa sai ka ce daki, aka ce al-hujra sai ka ce me, aka ce al-bait sai ka ce me, gida, aka ce ad-dar sai ka ce me, gida. Eh, ana fahimta ko? Eh, al-maut, aha, mutuwa, al-wafat, mutuwa. Wana ce musu mutaradifat. Ana fahimta ko? Larabanci ya cika ne sosai. To malam ya ce min husni ta'a, abin da yasa Allah ya kawo shugabanci saboda a samu kyakkyawan biyayya. Wal iqtida'u bil quwad, sa'annan da koyi da shugabanni fi mawatin jihad, a inda za a yi yaki ya kamata a samu shugaba, kada kowa ya ringa yin abin da ya ga dama. Wa min husnin nizam, sa'annan kuma don a samu kyakkyawan tsari. Wa ta'bi'a, sa'annan da dokan nauyi lil a'malil askariya. Littabi'a ay tahammul al asqal, daukin wahalhalu kenan. Lil a'malil askariya, saboda aiki na soja. Wal harakat al harbiyya, sannan kuma da motsin da za a yi a wurin yaki. Wani ko ku bi nan, wani ko ku bi nan, wani ko ku bi nan, in ba shugaba bai yi. Ana fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam shine babban shugaba wanda yake Allah na mai wahayi, amma wallahi yana karɓan shawararsu ne.
Da za a yi yaƙin Badar, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a sauka, wani sahabi ce mai Khabbab bin Arat ya dubi Annabi Muhammad kawai ya ce, ya Rasulullah, a wahyun min Allah, inda ka ce mu saukan ga wahayi ne, am kaidun wa makrun, ko dai dabara ne na yaki naka? Shi manzo Allah ce ba wahayi ba ne, dabara na ne na yaki na ce a sauka wuri. Shi ce ya Rasulullah, in dai dabaran ka ne na yaki, to wanga dabara bai yi ba. Shi manzo Allah ya daga idon shi, Abubakar na kallo, Umar na kallo, suna jin kunya duk abin da aka faɗi wa Annabi Muhammad. Shi manzo Allah ya ce me ku ga maganar Habbaban ga? Shi suka ce ya Rasulullah, gaskiya in dai dabara ne, da dabaran kan gade bai yi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ya za yi? Shi manzo Allah ya ce Habbab, to yanzu kai ne shugaba nan ga, ina ya kamata a sauka? Shi ce yanzu inda za mu sauka, mu koma ta inda ba gidan baba yake, yanzu mu koma nan ga. Wallahi suna komawa wurin bai kai minti 30 ba, inda manzon Allah ya ce a saukan nan, ga makiya sun bullo baya, da manzon Allah ne farko wanda za fara kashewa. Inda manzon Allah bai karɓar shawara ya yi wa shawirhum fil amr, ka ringa shawara da su, kaka ce don Allah ya baka annabci, in dai Allah ya maka wahayi to shi kan shi ka ce musu wahayi ne, amma in dai shawara ne shikenan. Ai saboda shi ne mutanen Madina farkon zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo bai taba ganin yadda ake ibar ba. Hausa na ce wai kilili, yanda ake yi a shuka dabino. Dabino ba iya shuka shi an daura musu aure, in ba daura musu aure ba bai yi har abada. Shi manzon Allah ya zo iske suna wannan al'ada, sa'an nan dabino ya yi mai ya sauko ya zo. Shi manzon Allah ya ce a ai ba shi kun yi wanga ba ai. Fadin manzon Allah haka shi kenan, kowa ya je gida malam in zai yi shuka dabino bai yin haka nan. Wannan shekarar na har gidan manzon Allah na neman dabino ba shi nan. Shi aka zo gidan manzon Allah, ya Rasulullah, wannan ka ce muna wata 6 da ya wuce ka ce muna kaza da kaza, gashi nan kuma dabinon mu mun shuka bai yi ba. Shi manzon Allah ya ce ai ra'ayina ne na kawo muku, tun da ra'ayin bai yi ba she ku yadda ra'ayina, antum a'lamu bi umuri dunyakum, duk yadda za ku yi rayuwar duniyan ku yayi daidai, annan ku yake kurye ku yi. Shukin nan al'ada ne yau, in ba yi wannan al'ada ba bai me bai yi. Ashe akwai al'ada ko ba al'ada? Allah ka rufa mana asiri. To saboda shi abin da yasa Allah ya kawo mana shugabanci kenan. Sa'annan wa min ta'awudi alal muwasat, sannan Allah ya kawo mana shugabanci domin mu saba da taimakawa junanmu. Idan abu ya samu wani, farkon wanda ya kamata ya tashi shugaban unguwa, ya ce ga abin da ya cika da wance ko ga abin da yake ya cika da wani, ga shawara na. Akwai fadawa, amma kuna zamne ba ku da fadawa masu hankali, kun ba tabo. Ana fahimta ko? To shi dawfa talibu wal matlub. Shi ake masalan, shi ake sarki ma bai sa abin da yake shi balle fadawa. Ai dawfa talib wal matlub kenan. To abin da yasa Allah ya kawo shugabanci kenan, saboda wannan jumla ga gashi nan, wa min ta'awudi ala muwasat wal musawat, saboda asaba da taimakawa juna, wal musawat da daidaita tsakanin waɗanda ke matattara. Kada a ce abu kaza ya samu wani an sani, abu kaza ya samu wani ba sani ba. Duka abin da musulunci ke buƙata kenan. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Sa'annan mala ya ce haythu yakifu as-saghiru ma al-kabir, saboda shi cikin limanci da sallan nan shi ga kaman ga yaro na sai kusa da babba. Ana fahimta ko? Eh. Sa'annan wal ganiyyu ma al faqir, ga talaka ga mai kuɗi suna sai wuri guda. Allah in ba don sallah ba kai ka saya, kai da ka san wani ba kai ka isa ka roki kafan ka taka shi ba, ko ba ka ba? Amma saboda sallah in ma baka roki kafan ka manda da shi ba, shi da kanshi zai doka kafan shi me ya manda da kai. Wallahi sai ka ce kwana Muzdalifa, shi ka ga mamaki kwana Muzdalifa. Wani ma ya mance ma kamar ya sa riga ma, Yana kwana ne kamar yadda man shi ta halice shi, wai kamar yadda man shi ta haife shi. Kowa da kowa riga ɗaya, rigan ya yi Dauda saboda bautan Allah. Mala ya ce wa sharif ma alwadi, ga mai daraja ga wanda bai daraja cikin sahu ɗaya. Mala ya ce ba wannan kawai ba, ila gairi zalika min asrarin tafutul hasr. Mala ya ce da wani haka ma na wa'ansu asrar, asirce asircen da ke cikin sallah, tafutul hasr, ya wuci mu iya mu lissafa shi, ba mu iyawa. هذا والمقصد الأسمى هو عبادة الله تعالى. ما لا ya ce duk yawan maganganu nan ga duka abin nufi duka shine abauta wa Allah kawai. Wal khudu'u bayna yadayhi, sa'an nan da kankantar da kai gaban Allah, ka kanka kai ba kowa ba ne gaban Allah. To shi malam ya muna bayanin gado kai, yanzu ya kawo na hadisi, mu ji hadisin. الحديث 72 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار أو يجعل الله صورته صورة حمار. Wanga hadisi da Imam Bukhari da Muslim da wayansu suka rawaito yana nuna mana cewa idan mutum yana da kanshi a cikin sallah wani musiba ne. Ana sallah kana duban sama, wani abu ne daban. An karbo daga Abi Hurairah ta Allah ya kara mai yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam, don shi wanda ke ɗaukaka kan shi gabanin liman ya taso, don shi bai jin tsoron an yi hawwila Allahu rasahu rasa himar, don shi bai jin tsoron kada Allah ya juyar da kanshi kaman kan jaki, au yaj'alu Allahu suratahu surata himar, ko Allah ya mai da kamannin shi kaman kamannin jaki. Duk wanda yake kafin liman ya taso kai ka taso, kafin liman ya faɗi yayi sujjada kai ka faɗi ka yi sujjada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake don shi baka jin tsoro kada Allah ya mai da kai kaman jaki, baka jin tsoron wannan? Eh, baka jin tsoron wannan? Malumma na hadisi sun ce wai ba wai zaka zama jaki ba ne, a'a, halayyanka zai zama irin halayya me jaki. Wawa ne ko wawa ba ne? Masalul ladina humilu tawrata aha kamasalil himar aha yahmilu asfara. Duk wanda Allah ya bashi ilimin Alkur'ani bai aiki da shi, kwatanci shi kamar kwatancin jaki ne wanda yake an tara mai Alkur'ani ko Attaura bayan shi. Shi ya san girman shi, in ya kai hanya yayi boli, ina bukatan mace yayi jima'i da ita, don bai san girman abin da ke mai wawa ne ko wawa ba ne. Kai ma idan an ka baka ilimin baka yi amfani da shi ba, sunan ka wawa. Aka baka hankali in baka yaki da shi ba, shi sunan ka wawa. Idan ka zama musulmi kai ba malami ba, baka tambayan addinin ka, sunan ka wawa. Idan ka zama musulmi baka sauraron addinin ka, abin da zai gyara maka addinin ka, sunan ka wawa. Abin da ake nufi kenan. So shiga ka yadda irin haka ya cika da kai. So shi malam ya ce ittafaqa ulama ala tahrimi musabaqati al-ma'mum lil Imam li hadha al-wa'id ash-shadid. Malumma duka sun dace akan cewa haramu ne mai bin liman ya rigaye liman ruku'i, ya rigaye liman tasowa, saboda wanga narko azaba mai sanani, saboda Allah ya mai da kai kaman jaki dai. Ai ka san an mai da kai kuwa babban abu kuwa. Inna ankaral aswati la sautul hamir. Murya ma muryan banza shine muryan jaki, haka Qur'ani ya faɗi. So shi na farko kenan. Walakin ikhtalafu fi butlan salatihi, amma dai an yi saɓani. Jama'a ku je ne, shin idan mutum in ya taso kafin liman ya taso, sallan shi ya bata ko sallan shi bai bata ba? Fal jumhur annaha la tubtil.
Jumhur sun ce sallan ka bai bata ba, amma ladan ka yayi me? Ya bata. Jama'a jin da kyau. Na farko, kabbaran harma. Kafin liman yayi kabbaran harma, shi ka riga ya shi me? Kabbaran harma. Bittifaqin maluma baka da sallah. Na biyu, kafin liman yayi sallama, shi ka riga ya sallama, baka da kuma me? Banda wannan, ruku'i ne, kafin liman yayi ruku'i, shi ka riga shi me? Shi wannan daban. Kafin liman ya taso, shi kai me? Shi ka riga ya tasowa. Kafin liman ya faɗi ya yi sujada, shi ka riga ya shi me? Sujada. Wannan jumhurin malumma sun ce kana da sallah, amma ladanka ya rage. Amma Imamu Ahmad bin Hanbal shi za mu karanta, ku duba. قال الإمام أحمد في رسالته: ليس لمن سبق الإمام صلاة. Duk wanda ya riga ya liman ruku'i ko sujada bai da sallah. To shi ni da kai duka ya kamata mu sa hankali wurin maganar Imam Ahmad bin Hanbal ga. Kada ka zo jumhur sun ce kana da sallah, alhalin baka da me? Baka da sallah. Wa ashabul Imam yaqulun: man sabaka imamahu bi rukunin ka ruku'in aw sujudin fa alayhi an yarji'a liyati bihi ba'da al-imam, fa in lam yaf'al amdan hatta lahika wal Imam fi batalat salatu. Ku ji abin da almajiran Imam Ahmad bin Hanbal sun ka faɗi. Shi Imam Ahmad bin Hanbal ya ce in ka riga ya liman rukuyi baka da sallah, in ka riga ya liman sujida baka da me? Ya kare, shi maganan shi ya kare. Amma almajiran shi sun ka ce kaman ba wai man sabaka imamahu bi ruku'i, duk wanda yake ya riga ya liman ruku'i aw sujud, ko kuwa ya riga ya liman sujud sujada, fa alaihi an yarji aliyati bi ba'da Imam. Da ya faɗi ya sujada no, to ya komo ya taso, sa'an nan ya koma ya me? Ya yi sujada kafin liman ya yi me? Ya taso daga sujada. Amma idan liman ya taso daga sujadan nan baka samu ba, sallan ka ya yi me? Ya bata. Jama'a na jana fahimta jama'a. To shi Musa hankali sosai, balle ma inda gangan kai to baka da sallah kwata-kwata. Amma wani lokaci kuma gafara ana yi ana sallah, amma kai ba cikin mutane kake ba, hankalin ka na wani wuri. Kafin a yi ruku shi ga naka wani ma rukuyi za shi ga yayi sujada, ko ba ka gana nan ya kana? Eh, in ka kafa da kayan sujada shi ka taso kawai, in an kare sallah ka ta istighfari. Mu da sabai ba mu yin ɗaya, wallahi ba mu yin ɗaya. Na ba ku labarin Abdullahi bin Umar, in bai samu sallah azafar ba da jama'a, ko bai samu sallar la'asar da jama'a ba, ko sallar magariba da jama'a, sallah guda biyar nan guda in bai same shi da jama'a ba, in dare yayi ya kama nafila kenan wo har alfijir ya fito, saboda wannan ya siya mai matsayin sallan da bai samu da jama'an nan ba. Ni na iya yin da ciki na dan murje ka dan nashin sawa daki na kai ma naka, ana fahimta ko? Eh, wani nan kwana kadan ma shi mutum ya sawa ɗakin shi, wani da ya janta da ya kama ma shi ya saura ya ce wai kafin ya zo ma an kare sallah. Mu da sabon gaba mu yin da ya har abada. To shi radiyallahu anhum raduwan, Allah ya yarda da su. Malam ya ce wa sahih, abin da yake yafi inganta cikin maganganun ga duka, ma zakarahu fi risala min anna mujarrad as-sabki amdan yabtulu salat. In ji malam fa wanda yake yayi sharhin wanga littafi mai Taysirul Allam, ya ce wai maganan da yake yafi inganta dai shine duk wanda yake ya riga ya limamin shi rukuyi ko sujada, in dai dangan yayi to sallan shi ya bata. Ana fahimta ko? Amma in ba dangan ba ne, shi ka komo shi ka sake yin rukuyin nan. Ana fahimta ko? Aiwa. Na ce wa huwa ikhtiyar shaykhul islam, ya ce wanga ra'ayin da na farin ga shine ra'ayin shaykhul islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, li'anna al-wa'ida yaqtadi an-nahy.
Saboda narko ko azaba yana nuna maka cewa haramu ne ka yi. In dai an ka ce in kai kaza Allah ya yi maka azaba kaza, to ka san kamar abin nan yin shi haramu ne. Wan nahyu yaqtadi fasad, kuma idan an ka ce an hana ka abu, ka san kamar in kai ya ba ta sallah. Jama'an na yana fahimta ko? To kun ga wanga hadisi ya karantar da mu cewa idan mutum in kai wasa ka taso kafin liman ya taso, in ka yi sujida kafin liman ka yi sujida, ko da jumhur sun ce kana da sallah amma ladan ka ya rage, sai dai Imam Ahmad bin Hanbal da kuma Imam Ibn Taymiyya. Don Imam Ibn Taymiyya cikin mazhabin wa yake? Cikin mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal yake, amma ba almajirin Ahmad bin Hanbal ba ne, ba almajiri ne, kuma ba almajirin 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 almajiri ba, don akwai kusan 700 years tsakaninsu. Kasa akwai tazara ko? Istinbatat min alhadis, amfanin da za mu samu cikin wannan hadis: tahrim rafin ras fi sujud qabla al-imam, haramu ne mutum ya daga kanshi a cikin sallah kafin liman ya tada kanshi, haramu ne. Wal wa'idu fi dalla ala man'ihi, azaba da narkon da yake ya zo a ciki dalili ne akan cewa haramu ne kakai wasa kai. Idh la wa'ida illa ala Muharram, saboda babu narko, babu wani azaba da ke zuwa dai akan abin da Allah ya haramta. Wa kad au'ada alaihi bil masakh, gashi nan Allah ya mai narko, ya mai alkawari da cewa ya sake kamannin shi, shine almasakh. Wa huwa min ashadd al-uqubat, shine mafi sananin azaba. Kunu kiradatan khasi'in, ku zama birrai kaskantattu. Malumman tafsir suka ce in ma ku zama bilori ko kuwa halayyan ku zama irin halayyan mai bilori. Malam ya ce na biyu, yulhaqu bi dhalika musabaqatu al-imam fi kulli tanaqqulat as-salat. Haka yana shiga cikin dukkan inda liman ke tashi yake ruku'i yake sujada, duk inda liman ke tasowa, duk wani aiki na liman, tanakkulat Imam, tasowar liman, faduwar liman, duk wani abin da liman ke yi, in dai ka riga ka riga ya shi, to kai ma kana da wannan problem. Walaysa hadha min babil qiyas, wanga ba kiyasi aka yi ba, balle ka ce a'a an ce wai idan mutum in ka taso daga rukuyi kafin liman ya me ya taso shi kawai ne. A'a, ba wannan kawai ba ne, ba kiyasi aka yi ba, ana nuna maka duk abin da ke cikin me. Kuna fahimta ne jama'a? Fa ziyadatun alal qiyas sahih, mala ya ce akwai kari, akwai akan awon da aka yin ga shine me, shine duk wani sujjada, duk wani zama, in liman yayi sujjada zai zamna ya kuma koma yayi sujjada, kafin ya zamnan nan ka riga yayi shi zama, kafin ya koma yayi sujjada nan ka riga yayi sujjada. Ai bai zo cikin hadisi ba ko, amma duka yana cikin abin da malam ke faɗuwa kenan. Yace ma balle ma ga wani hadisi daban ya zo, akhraj al-Bazzar min hadith Abi Huraira marfu'an daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alladhi yakhfidu wa yarfa'u qabla al-imam innama nasiyatuhu bi yadi shaitan. Manzo Allah ya faɗi haka nan. Manzo Allah ya aje ka'idan ga ce alladhi yakhfid, wanda ke dukawa, wa yarfa, ya kuma taso, qabla al-imam, gabanin liman. Kaga dukkan cikin sallah kenan ko? Yace to wanganga nasiyatuhu bi yadi shaitan, makwarkwadan shi, ma'ana kan shi na hannun shaitan ne. Ka san kanka na hannun shaitan kuma duk inda ya ga dama shi me shi ya juyar da kai. To shi ka sa hankali daga yau she mu daina. Sannan ni da kai kuma mu almajirai kuma yau mun gane wayanda sun ka ce idan kai rukuyi kafin liman ya yi rukuyi baka da sallah, su ne suwa? Imamu Ahmad da Imamu me? Imamu Ibn Taymiyya. Ana fahimta ko? Ranar Talata na yi wannan tambaya, in na yi tambaya an ka ce ba ka nan to maganan ka ne. Sannan malam ya ce wujubu mutaba'atul Imam Mutaba'atul ma'mum lil Imam fi salat, wajibi ne wanda ke bin liman ya bi liman. Amma ka zamo yayan liman, ba son ka zamo yayan liman, ba son ka zamo saran liman, ana son ka zamo kanin liman. Yayan liman kafin ya rukuyi pop, ka riga ka yi rukuyi. Saran liman ina Allahu akbar, kai ma kana dukawa kai da shi oga. Amma kanin liman, shi liman ya yi rukuyi sannan shi ma ya me ya yi rukuyi. Wanga shine abin da ake buƙata ga dukkan wanda yake musulmi. Allah sa mu dace. Sa'annan malam ya ce banda wannan ya ce annal jaza min jinsil amal, sakamako yana fitowa daga aikin da yake kayi ne. Abin da ka yi shi Allah ke saka maka. Fahina kana rafu fi ras, malam yake saboda lokacin da daga kan mutum a cikin sallah ya zama Allah ya haramta ko manzon Allah ya haramta, juziya bil wa'id bil mas, an saka mai da narko shine za a sake kamannin kanshi. Aka kan aka faɗi ko? Kuna fahimta ko? Eh, kanka. To an mutum ya zama wawa, da hannun shi ya gane wawa, da me? Da halayyan shi mana, da jikin shi, kanshi ne farko. Kuna fahimta ko? So shi aka ce almas shine a shafe, a sake tagyir khalqil insan, a sake halittar mutum. Ko shi Musa hankali. Sa'an nan malam ya ce tawa'ud al-musabiq bil mas ila suwat al-himar lima bainahu wa bain al-himar min al-munasaba والشبع في البلادة والغباء. Ga malam ya fari akwai dabbobi da yawa ai, me yasa ba ce maka an sake kanka kaman kan kare ba ko kanka kaman kan akuya ba, aka ce me jaki? Shi malam ya ce gashi nan alkawalin da Allah ya yi ko narkon da Allah ya yi ma wanda yake yana riga ya liman rokoyi da cewa an sake kamannin shi da jakin nan, ya ce ba don su rokoyi ba, lima bainahu wa bainal himar, saboda akwai munasaba, akwai kamanceceniya tsakanin shi da tsakanin jaki, wa shibe kai da kamanni ma na hali, fil balada a cikin balada zukanci, walgaba da wauta. Jaki zuku ne, jaki wawa ne. Haka malum sun ka faɗi. In kana so kuma ka karanta tarihin alhimar ka gani, kaga kamar lalle jaki wawa ne. لأن المسابق إذا كان يعلم أنه لن ينصرف من الصلاة قبل إمامه فليس هناك نتيجة في المسابقة. ما لا يتمي يسا مكا شيء واواني ya ce wai saboda wanda ke riga ya liman, in dai ya san cewa bai kare sallah ya bar liman, to ina amfanin yin rukuyi kamar liman? Ba ka kare sallah kamar me? Shan yayi assalamu alaikum, sa'an nan kai ma kai assalamu alaikum. To ina amfanin kana Allah Allah kai rukuyi gaban shi? In kai rukuyi gaban shi ka kare sallah kamar shi ne? Jama'an nan yana fahimta ko? Sa'an malam ya ce fadalla ala gaba'ihi wa dafi aqli. She wannan ya nuna mana cewa idan mutum na Allah Allah yayi ruku ya bar liman, ko yayi sujjada ya bar liman, kuma ya san cewa bai kare sallah ya bar liman, wanga babban dalili ne akan wawa ne, kuma hankalin shi bai aiki, hankalin shi na da rauni. To shi in ka taba yi she ka tuba, daga yau ka kare yi kuma. Don da cikin masallatayya muna yin shi da yawa. Eh, wani ma shi kai mamaki. Sannan malam ya ce tadullu musabaqatul Imam ala ragbati fi isti'jal al-khuruj min as-salat. Yace rigaye liman yana nuna cewa mutum yana marmarin saurin fita sallah, yana Allah Allah a kare sallah. Kafin liman ya yi rukuyi kai ka yi rukuyi, kafin ya fiye ka suja, ma'ana wannan da cewa yana Allah Allah a kare sallah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu An yut'imun. Allah ya yi ka ne don bauta, amma baka iya kai bauta baka ci baka sha. Dole ka je ka nemo abin da zaka ci kan kai me ka sha. Amma idan ka mutu talaka, Allah bai tambaye ka me yasa ka mutu talaka, me yasa ka zo gabana talaka. Allah ya tambaye ka? Allah ba zai tambaye ka ba. Amma dai bautan Allah nan in ka zo ba da yanda ya kamata ka zo ba, Allah ya yi me? Ya tambaye ka. Ya ibn Adam, ma khalaqtukum li arba fikum wallahi walakinnani khalaqtukum litarbahu fiyya. Ya ku diyan Adam, in ji Allah, nace wallahi ban halicce ku don ci riban ku ba, wallahi ni na halicce ku don ku ku ci riba na aljanna da wuta. So shi in kai aikin aljanna shi ka gamu da mu, in kai aikin wuta kuma shi ka gamu da su. Ana fahimta ku? Kuma aljannan nan waɗanda za su shiga aljanna suka fa sun wuce, sauran kadan ne, sullatu min al-awwalin, aha, wa qalilun. Ai ga maka karanta in aljannan dewa sun wuce, in ji Allah, dewan sun wuce. Sabai dai mu wurin mu sabai duka na aljanna. To banda sabai, tabi'ai, ba wani cikin duniyan ga da ya kai tabi'ai, babu. Bayin Allah ne na ƙwarai. Tabi'i tabi'in ba mu kai su ba. Banda wa'annan aka samu su Imamu Malik, ba mu kai su ba. Banda su Imamu Malik aka zo aka samu su Imamu Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nisa'i da Imamu Ibn Majah da Darimi da sauransu, ba mu kai su ba. Bayan su baya baya aka zo aka samu su Imamu Ibn Taymiyyah, ba mu kai su ba. Bayan su aka zo aka samu su Imamu Ibn Hajar Asqalani da sauransu da Imamu Nawawi, ba mu kai su ba. Wayan ga duka ana kyakkyawan zato kamar zamanin sun mafi yawanci suna ina ne? Suna aljanna ne. To mu kuma zamanin gafa ai dole qalilu min al-akhirin, ni da kai za mu shiga nan. Allah sa haka, amin. Al-insan ma aljanna, mutum da aljanna, Allah ka samu, Allah dai ka samu. To shi malam ya ce wai yin gaggawa don a kare, yani don ka riga liman, yana cewa kana son a kare sallah ne. Malam ya ce wa dhalika maradun, ya ce wallahi wanga ko ciwo ne. Duk wanda kaga ya samu kanshi yana Allah Allah kare sallah, wallahi wai ciwo ne. To amma jama'a ku sani fa, ba mu ce kuma kai maliman don an faɗa haka nan shikenan in ka kama suratul mulk she ƙarshe ba. Sallan magariba ka kama mana suratul mulk she ƙarshe, mun kore ka, mun gura maka mun yaba da sallan mun tafi ne. Ana fahimta ko? Kana yin abin da hankali ke doka ne. Sallan da bai kamata a ja ba ja, kada ka ja, kada ka bar mutum na cikin sallah ran shi ya bata, kaka yi wannan, kaka yi wannan. Ka ringa bar bayin Allah na Allah Allah su zo masallaci, kai ma darajanka daban ne. Banda ladan da yake kana ba mutane sallah, darajar da Allah zai ba kuma don kana bar mutane na zuwa masallaci, shi kuma wannan abu daban ne. Saboda mutanen gaba ɗaya suke bawo, inna sa'yakum la shatta, aikin mu daban-daban ne. Akwai wanda yake shi haka sai ya dan ka danno shi ga kamar shi na Allah Allah koma gida. To kaga shi ga kaman ka bar bai son bautan Allah kuma ka kai wannan. Saboda shi amma tare da haka duk wanda ke Allah Allah kare sallah, mala ya ce da'un cuta ne, ciwo ne. Menene maganin shi kuwa? Dawa'uhu an yatadhakkara sahibuhu annahu lan yaslima qabla al-imam. Amma maganin shi shine wanda ke da wannan ciwo ya gane cewa bai iya yayi sallama kafin liman yayi sallama. Wallahi ka gane wannan, ko kai sallama, eh bar ni yi sallama na kawai mun kare, bai yiwuwa. Da ce iska ya dame ka ana tayya liman ya ke yin sallama, ina ta Allahumma inni a'udhu bika min azab jahannama wa min azab al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih Dajjal wa a'udhu bika min al-ma'asam wal maghram rabbana zalamna anfusana wa illa kai kuma ka riga kai Allahumma salli ala Muhammadin ka kare, ba ka iya ka taba shi yayi sallama don cikin ka ya matse ka, shi kake bar kai sallama ka kai ka tashi baka da sallah. Ko ya an kai shan yayi me ya sallama in an kare ne malam guru don Allah gobe kaka muna haka don Allah, saboda baya akwai yara akwai manya ko eh Allah ka sa mu gane jama'a. Sannan malam ya ce na ƙarshe, Alwa'idu bi taghyir surati man yarfa rathahu qabla al-imam ila surati himar mumkin. Yace a juyar da siffan mutum wanda yake yana da kanshi gabanin liman ya da kanshi, wanga a juyar da siffan shi ya zamo kaman jakin nan, wai abu ne mai yiwuwa don bai fi ƙarfin Allah ba. Inna ma amruhu idza arada shay'an. A'a, shikenan. Da Allah ya ce yanzu ga wani zo kifi zan mai kuɗi, shikenan shi zan mai kuɗi. Allah kuwa shikenan, kowa ya zo karatu kuma ba shi kuɗi. Yaran unguwa duka shikenan, da malam Zulkifli ya bullo ma da kaga an sake yin masu suna malam ka shi kenan. Allah ka samu dace. To shi malam ya ce wai amr mumkin wa huwa min al-masakh, ya ce saboda ina cikin ababen da yake an sake kamanninsu, don wa'yansu mutane Allah ya me ya sake kamanninsu. Sahabai sun zo suka ce wa Annabi Muhammad, wayanda aka bar suka zama bilorin nan su ne farkon bilorin duniya. Manzo Allah ya ce la, akwai bilori duniya kafin su. Su da aka bar sun ka zama bilorin nan ba su fi kwana 3 ba, suna zama wa bilori shi suka shiga daji. Manzo Allah ya ce kwana 3 dukkan su Allah ya bar su mutu. So shi biri ba mutum ba ne. Jama'an yana fahimta ko? To shi Allah na da iko yayi wannan. Walakinahu lam yunkal wuqu'uhu, amma dai ba rawaito hadisi zamanin manzon Allah Allah ya barge wani ya zama mai ba jaki ba, ba samu wannan hadisi ba. Amma hadisi ya ce kada ka bar ka zama kamar me, kaman jaki. Wa yahtamilu an yarji almana min tahwil sura ila tahwil menene? Duwa min kalmar nan ila tahwil menene? Na ya share. Na'am, Abdul baka ganin naka. Ila tahwil nahiza, aywa, ila tahwil nahiza, nahaza, aywa, naqasa, nahaza, naqasa. Ana fahimta ko? Eh, malam ya ce wa yahtami yana iya zamo an yarji almana, manan ya zamo ba wai za bar mutum ya zamo jaki ba ne wo, a'a, min tawilin sura ila tawilin nahiza, shine za a sake shi kamannin shi ya zamo akwai nakasa a cikin rayuwar shi. Mai hankali ne mutum, mai hankali ne, amma ya zama kamar wawawa. Kuna fahimta jama'a ko? Wa dhalika bi an yusbiya balidan kal himar, shine ya zamo zuku kamar me, kaman jaki. To shi jama'a, wanga shine hadisin da za mu muka karanta yau. Idan kunni ya je she gangan jiki ta sira, wanda mun ka taba yi ya wuce, afallahu amma salaf, wanda yake mun yi ya wuce Allah ya yafe muna. Jama'a mu gane ka'ida na Allah. Idan mutum musulmi ne ya jima yana bautan Allah amma akan shirme, ran da an ka gwada mai abin da yake yin nan shirme ne, ko ran da yake ya tambaya aka ce mai abin da yake na yin nan shirme ne, daga wannan rana in ya sake duk wanda yake yayi Allah na iya yafe mai. Amma kana yi shirme ne baka sani ba kuma baka tambaya ba, har in ka mutu da shi Allah ya kama ka a cikin kabarinka. Ba a mutuwa da jahilci, ana mutuwa ne da sani. Saboda shi manzo Allah ya ce idan aka tambaye mutum man rabbuka a cikin kabari, in ya ce la adri, ban sani ba, shi mala'iku su ce la daraita wa la talaita, la daraita wa la, baka sani ba kuma baka nemi ka sani, yaushe ka zo nan ga kaga kai da kanka kaga istifhamun ga istifhamul inkar ne ko baka sani ba she ka zo nan ga, ya baka mamaki kenan. To shi jama'a don Allah abin da mu sani ba shi mu ringa tambaya, ba kunya ba ne. Malum sun ce wai abu biyu ya bar mutane musulmai za su mutu su shiga wuta tun ba su koyon addininsu. Aka ce me hana koyon addininsu? Ya ce girman kai da kunya. Ni babba ne ga in tambayewa ne, ina kunya a ce yadda na kai cikin musuluncin ga har yanzu ban san abu kaza ba. Wannan babu shi a cikin musulunci. Komi kana tambaya ne, abin da baka sani ba dukka baki ɗaya Shi in ka tambaya, saboda ka gamu da Allah da wani azaba ranar tashi alkiyama. Allah sa mu dace. Wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai tambaya?
Shi ma akwai tambaya. Kamar gina sahu da dama bayan wuri ya cika.
Eh
Ko wasu masallatai kamar inda ake sallar Juma'a, kamar wasu sun je masallaci ya cika, sai su je hagu ga liman su gina sahu.
eh eh
Saboda wurin wuri ya cika, hagun liman su gina sahu.
eh Wai in masallaci ya cika, shawabun an je hagun liman an ka gina sau ko an ka je hannun damar liman aka gina sau, duka dai ne akwai sallah. Wannan shi babu komai, hannun damar liman, hagun liman, wannan duka babu komai. Allah na karɓan sallah. Na
Na biyu shine batun jalasatul istira.
jalsatul Isra.
Yadda aka ce wasu masu tasowa su ne, wani ya zo bin sallah bai san wannan ba.
Eh
Sai limamin shi kuma yana jalasatul istira.
eh
Sai zauna shi ya riga limamin tashi.
eh
Ina hukunci?
Wai mutum ne jalsatul istira, shi batun jalsatul istira da kanshi mazhabin Imam Shafi'i su sun ka kama batun ma jalsatul istira. Imam Malik shi bai ga wani ma jalsatul istira ba sallan da mu muke yi yanzu ganna. To saboda shi ɗan liman asali Shafi'i da kanshi da yake yayi batun jalsatul istira, ya ce ya kamata liman ya fahimtar da 'yan masallacin shi mu muna mai jalsatul istira. To shi raka'a na farko na sallan magarba ne yau, na sallah zafar ne yau, ya zamna kada. So shi in ya ce Allahu akbar kuma ku me ku yi Allahu akbar, shi ku me shi ku zamna, sa'an nan sai ya tashi kuma ku tashi. Amma in kai ka yi jalsatul istira kace Allahu akbar, shi kai ka zamna, shi wani ya tashi, wannan babu komai. Jama'an da yana fahimta ko? Aiwa, Allah sa mu dace. Na'am.
Misali kamar speakers masallaci na kusa da juna, sai kana bin sallah, sai na wani ya zo sai maka kamar inda kake sallah sai ka tashi.
Eh. Eh, shi ka tashi, shi ka koma. Kana fahimta ko? Wai ya bai kawai yayi Allahu akbar ko rabbana walakal hamd, yana duwa kan masallaci su akai rabbana walakal hamd, shi ma me shi ya tashi, da ka tashi ga ba wurin kuma shi ka koma, magana ya kare. Na'am, wa alaikum salam.
Zaman nan, cikin zaman nan, bi ma'ana cikin zaman nan da ya ce Allahu akbar bai tashi zai sada cikin zaman da ustaz ya tambaya nan.
Eh eh eh
Cikin zaman nan da ya ce Allahu akbar ya tashi ko dai zai sada shi ne da tashiwar shi?
A asalin jalsatul istira yana cewa Allahu akbar ya zamna ne sa'an nan ya miƙe. Asalin jalsatul istira kenan. Kuna fahimta ko? Allahu akbar. Ka fahimce ni ko? In yi wannan zaman nan sa'an nan sai ya miƙe. Saboda wannan jalsa ana cewa jalsatul istira, so shi ya kamata an riga kabbaran da za a tashi nan an riga an yi. Ka fahimce ni ko? Eh. A malam baka shiga gida, o, ina hutawa ne. Mana ka kai baki kofan gida kenan. To sau shi kai Allahu akbar, kabbaran ya riga ya shiga, sannan shi ka tashi. Wannan shine asalin jalsatul istiraha. Wayanda sun ka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin bai da lafiya ne ko lokacin girma ne ya kama shi, wannan so an ba su raddi saboda faɗin haka nan ma tuhuman sahabai ne. Ma'ana manzon sahabai ba san halin manzon Allah lokacin da yake da lafiya da lokacin da bai da lafiya ba. Wannan tuhuman sahabai ne. Ana fahimta ko? To shi akwai jalsatul istiraha. Na ina jin ka.
Kamar da bawan Allah ya yi tambaya cewa saiwan mutane hagu da dama.
Eh. Eh.
To masallaci ne kamar ran Juma'a.
Eh.
Sai aka saya har sau ya wuce gaban liman.
Eh.
Liman na ciki. To an yi sallah an kare shi na ce da limami kamar an saya gaban ka.
Eh.
Ya ce wai lalura ne.
Eh, to abin da yake yafi ba batun darura ba ne. Abin da yake yafi saboda afta cikin shakka shine ya kamata kana bayan liman. Kaka yadda ko ya an kai, kaka yadda kai kana me? Kai kana gaban liman. Kaka bar wani liman ya ce maka darura ne. Kullun darura kai dai saya bayan liman. Wanga shine abin da malumma sun ka faɗi. Ana son liman ke gaba sannan ku kuna baya. Wannan shine abin da yake yana nan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. نعم نعم.
Ya kuri mutum ka zo liman na sallah, wani na sallah da ku sa shi saka shi ya fi wani ku saya baya.
Eh. Kamar yaya?
Kamar kun zo kun
Baka san ma'anan sa saka ba. Aka ce ka sa, aka ce ku sa sakan nan shine ku biyu kuna sai hakan ga. Shi yana gaban ku, to shi yana kamar sakiyan ku ne. Ba an ce ku sa saya sakiya, She Abdulrashid ya zai tsaya nan gana, she kai ma ka zo ka tsaya nan ga na sakiya, ba abin da ake nufi kenan ba. Yanzu ka gane wannan ka an gane dai ko? To shi kenan. Allah sa mun gane. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.